ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili namu mai albarka mai suna Tarkon Shaidan, kuma a cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, gaskiya dokin ƙarfe. A mun taru ko mun sake dawowa domin ci gaba da bayanai da muke yi game da shaidan da hanyoyin da yake bi wajen ya ɗana tarko domin ya ga cewa ya ci nasara a kanka, ya kai ɗan uwa musulmi. Idan ba a manta ba, a darussukan da muka yi a baya mun yi magana akan matakai da Iblis yake bi domin ya ga cewa ya halakar da ɗan adam. To yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan abinda malamai sukan kira shi da madakhilu shaitan, wato gurare da shaidan yake bi ya shiga cikin al'amuran ɗan adam domin nan ma ya ga cewa ya ja shi. Kaga abubuwan da muka tattauna akan shi ne matakan da yake bi a baya. To yanzu kuma akwai hanyoyi da yake bi yake shigar ka, sai ya shiga ya kane kane a tare da kai, ya zama kawai shaidan ɗin shi kake wa aiki, amma kai ba kai aune ba, ba tare da ka fahimta ka gane ba. To waɗannan su ma hanyoyi ne masu tarkuna ne masu hatsari wanda Iblis yake amfani da su domin ya ga cewa ya ci nasara a kan mu bayan Allah subhanahu wa ta'ala, 'ya'yan Adam. Hanyoyin suna da yawa, amma kaɗan daga cikin wanda za mu faɗa. Hanya ta farko yanzu shine at-taghriru bil amani, wato shaidan yana ruɗar ɗan adam ta hanyar sanya masa burace-burace. In an ce buri shine ka dinga yin wani lissafi na cewa sai nan gaba kana da wani shiri da za ka yi na wani abu, da kuma abin ya kamata faƙila ka yi shi yanzu yanzu, amma shaidan sai ya zo ya dinga nuna maka ai rayuwar da saura, ai ba yanzu ba, sai nan gaba, sai kaza. Don haka abin da ya kamata ka yi yanzu sai ya hana ka. Kana tunanin sai baɗi ko shekara 10 nan gaba, kai kuma nan baka sani ba mala'ika yana irge kwanakinka, ƙila ma gobe jibi za ka mutu, amma ya yi maka buri na shekara 10. To ka nan ma kai kana burin sai nan da shekara 10 za ka aikata wani alheri, gobe a zare ranka. Kaga ya ci nasara a kanka, ya hana ka sanadiyar burin ka aikata abin da ya dace da kai. Wanda wannan yana daga abin da shaidan, wato ainihin a kamar yadda Ubangiji ta'ala ya hakaito mana cikin suratu Ibrahim, shaidan zai faɗa. Allah ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Wato a ranar tashin alƙiyama bayan an gama hisabi, komai an kammala, yan aljanna insha Allah mun shiga aljanna, yan wuta kuma Allah ya tsare musu kuma suna cikin wutarsu.
To shaidan a cikin wuta zai yi wata lakca, ya ce ya ku jama'a, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, lalle Allah madaukakin sarki ya yi muku alƙawari, alƙawari wanda yake na gaskiya. Wa wa'adtukum, sai kuma ya ce ni kuma ne muku alƙawari. Kaga nan bai ce shi nashi na gaskiya ba ne. Kaga can ya ce Allah alƙawarin gaskiya yi, amma shi nashi ya ce kawai alƙawari yayi. Amma da ne muku alƙawarin fa akhlaftukum, sai na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultan, to amma ku sani ba wani dama, ba wani iko ne, ba tirsasa ku ne ba, illa an da'autukum fastajabtum li, face dai kawai na yi kururuwa, na kira ku sai kuka amsa min. Na haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni yanzu ba zan iya tseratar da ku in tsamar da ku daga wannan bala'in da kuke ciki ba. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba ku isa ba ku iya tsamar da ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafircewa duk abin da kuka yi min shirka da shi gabanin wannan rana. Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Wanda wannan ayar tana nuna usulubin da shaidan yake bi wajen ya ga cewa ya halakar da mutum, ya halakar da ɗan adam ta hanyar ruɗarsa da dogon buri da nuna masa ƙawa ta duniya da kwaɗayi da sa rai. Kullum kai kenan buri, ya za ka yi ka samu kaza, ya sa kai ka samu kaza, kafin kai aune. Shi kuma kullum Allah yana rage kwanakinka da numfashinka, sai dai kawai mutum ya farka ya ji shi a cikin kabari. To kaga shaidan ya samu abin da yake so ta wannan ɓangaren, ya sa ka a cikin buri, ya halakar da kai. A cikin suratul nisa ma Allah ya gaya mana yana cewa ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaidan yana musu alƙawari, yana sanya musu dogon buri, amma ba wani alƙawari yake musu ba face kawai rudi ne da propaganda irin ta Iblis yake jan mutane akan wato ainihin burace-burace. Yan uwa, idan muka lura da wannan matsala ta buri, da dama daga cikin al'ummar musulmi sun fada cikin wannan bala'i. In an ce buri shine abu ne yanzu kake da kishin ruwa ka yi shi, ko ake buƙatar ka yi sa, amma kuma ka ƙi ka yi, sai ka jinkirta sai wani lokaci. To idan ya zama lissafinka a irin wannan ma'aunin kake lissafawa, to shedan zai kai ka kuma ya baro ka. Domin za ga cewa abin da ya kamata ka yi yau ka ƙi ka yi sai gobe, to shi kenan za ka samu matsala. Abin da ya kamata ka yi bana sai baɗi, abin da ya kamata a ce shekara 10 ma ka yi baya har yanzu ba ka yi ba. To wannan gaskiya hanya ce mai ƙwari ƙwarai game da Iblis wadda yake amfani da ita don ya ga cewa ya jefa mutum cikin wato ainihin halaka, ya raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya ta biyu na daga hanyoyin da shaiɗan yakan shigi ɗan adam, yan uwa, shine idan ya auna ya ga cewa ga musulmi yana da tsananin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sannan yana da tsananin kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan shaiɗan ya tashi malam dan ya ga cewa ya ci nasara a kanka, to sai ya biyo ma ta janibin sa rai da rahamar Allah ɗin, sai ya karin jayar da wannan a cikin zuciyarka, ya cika ma zuciyarka da wannan, sai ya zama kawai kai yanzu gani kake kawai ka tsira, jira kake kawai abu su ƙaho ka shiga aljanna. Wannan shaidan yana shiga ta mutane ta irin wannan hanya da dama, amma ba tare da sun yi aune ba. Shi yasa musamman za ga mutane da ake basu wuride-wuride don neman kusanci da Allah, da wanda ake basu waɗansu ibadoji waɗanda Allah da manzansa ba su ce a yi ba, to an fi rinjaye su ta irin wannan, ta yadda mutum har sai ya ruɗu saboda wani salati da aka bashi wai aka ce na annabi ne, ko wani istighfari da aka bashi, ko wani zikiri da aka bashi, ta yadda zai dinga ganin ma wai wannan zikirin kadai yana ganin ma kawai shi a lahira ma sai ma an bayan ma ya shiga aljanna ma sai an mai ciko. To shedan yana halakar da mutane ta irin wannan. Dan akan kai kan cewa ma akwai wani wai wuridi da za a iya baka, sai a ce idan fa baka yin wani abu na sabo, to shi wannan wuridin in ya gama da zunubanka to zai koma makan kyawawan ayyukan kama su ma ya ce zai cinye saboda ƙarfinsa. To kaga wannan hanya ce ƙwarai duk ta Iblis da yake bi don ya ruɗi mutane Sai mutum ya miƙe ƙafa ya riƙa ganin kawai shi ya riga ya tsira saboda wata ibada da yake yi, sai da haka shi ya rinjayar da kawai janibin rahama abin nan. To shi yasa al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke masu bida'a, za ka ga cewa sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda ake bullo musu ta ɓangaren falala, sai a zo a janibin nuna abubuwa na falala, sai ya samu muke kiransu da 'yan asha falala, cewa ga ai wuridi kaza, ga zikiri kaza, ga istighfari, ga salati kaza, wanda in ka yi shi za ka samu ɗumbin lada mai yawa, wanda wannan kawai sai mutum ya ruɗu ya riƙa ganin kawai shi yanzu jira yake kawai ya mutu ya shiga aljanna. To shaidan sai wannan. Sannan ɓangare na biyu akwai kuma waɗansu 'yan wuta balbal, su kuma muke kiransu, su ne waɗanda su kuma janibin azaba kawai suka rinjayar a madadin ragaba, ta yadda kowane zunubi masu a ce wuta, duk mai aiki kaza wuta, Allah ya tsine masa, Allah ya yi kaza. To wannan su ma sai ga wannan janibi ne da zai kai mutum zuwa ga halaka. To a nan muna magana akan janibin musamman waɗanda suke sirrin jayar shaidan ya ƙarfafa a cikin zuciyarsu da janibin dai ya za a samu a tsira, ya za a samu a samu falala. To ta wannan ɓangaren ya shige su, ya wato ainihin ya halakar da su saboda makida irin ta shi wannan wato ainihin wannan wato bawa Iblis, wanda ya kangare wa Allah, Allah ya la'ance shi. To yana daga hanyar da yake bi wajen wannan don ya ga cewa ya ja mutane zuwa ga fadawa ga abin da zai halakar da su. Allah ya tsare mu. Akwai hanya ta uku kuma ma da shi ma shedan yakan shigi mutane, kuma in ya shige shi abin ya zamto ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Wato idan Iblis malam ya duba ya ga cewa kai dan uwa musulmi ka kafe akan hanyar Allah, hanyar da'a, kuma yayi ya ga cewa ya ja ka zuwa ga halaka, abin yaƙi, duk waɗancan maratib ɗin da muka faɗa ya bi ya bi abin yaƙi, to sai ya duba sai ya ga kai musamman a harkar ibada ta wani ɓangare kai kafi ƙarfi. Idan ya ga kai mai yawan tuba ne, kullum kana ta tuba zuwa ga Allah, to sai ya shigo ka ta nan ɓangaren, sai ya nuna maka cewa to ai wannan abu duk tuban nan da kake yi, kawai sai ya nuna maka cewa kawai kai ka riga ka kai lokacin da ma ya kamata fa a ce Allah ya yafe ma. Da haka sai ya nuna ma tamkar kawai wato ainihin kawai Allah ya karɓi tubanka. Don haka sai ya bakka ka miƙe ƙafa kana jin cewa kawai shi kenan kai ka tsira. To yana da irin wannan. Shi yasa kamar yadda ya tabbata cikin majmu'u fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ku duba fa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wanda ake kira Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, lokacin da ba shi da lafiya, rashin lafiyan da daga shi ya rasu, yana kwance, akwai ɗalibai sun zo duba shi, sai Imam Ahmad ciwo ya motsa masa ya suma. Da ya suma zuwa can ya farfado, da ya farfado sai suka ji shi yana hatta al'an, hatta al'ana, ma'ana har yanzu dai, har yanzu dai. Da shi ne sai almajirai suke tambaye sa, akram kallahu lafiya, mun ji da ka farka bayan ka suma ga irin abin da kake faɗa hatta al'ana, hatta al'an, me ya faru? Yake cewa ai bayan na suma din ne shedan ne ya zo wajena. Da ya zo yake ce min ai ya kai Imam Ahmad, tun shekara da shekaru nake ta ƙoƙarin in ga cewa ya za in zo in halakar da kai, ta wacce hanya zan biyo in zo in shige ka in ga cewa na ci nasara a kanka, amma ban samu wannan hanya din ba. Don haka ka tsira daga sharrina. To shine Imam Ahmad yake cewa hatta al'an, hatta al'an, ma'ana har yanzu, har yanzu dai, har yanzu dai. Ma'ana duk da wani yana kan wannan yanayin yana ganin cewa har yanzu dai bai fa kuɓuta daga tarkon shaidan ba, to ka ji fa shaidan ta inda ya biyo masa, ya biyo masa ta nan, kaga kila da ya biyo mai ta nan ƙarshen ta inda shi ya yarda yana ganin wai ya tsira daga shaidan, to a daidai gaba gashi mutuwa ta zo, kila ya amfani da wannan dama ya iya cutar da shi. To haka shaidan yake. Haka in yaga kai mai tsayuwar dare ne, kana da da'a, kana da bin Allah da daddare, kana na fulfuli da karatun Alkur'ani da waye, nan ma sai ya iya biyowa ta wannan hanya ya ga cewa wato ya halakar da kai ta sababin wannan sallar da kake yi da ta kiyamul laili.
Shi yasa kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya hakaito mana daga Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, Allah ya masa rahama, a cikin Qa'idatul Jalila, cewa wata rana Sheikh Abdul Qadir Jilani ya tashi yana qiyamul layli da daddare, da kawai yana cikin sallah sai kawai ya ce fara'aitu arshan aziman, ya ce sai na ga wani gado babba ya shigo ɗakina da daddare ba, ido ƙirƙiri da muzu ba a bacci ba, kuma a sama da shi akwai wani haske akan gadon. Ka ji malam makida irin ta Iblis. Ya ce to da na ga haka sai na ji kuma murya yana cewa, murya tana cewa ana rabbuka ya Abdulkadir, halaltu laka ma haramtu ala ghairik. Yana cewa ni ne Ubangijinka ya Abdulkadir, na halatta maka duk abin da na haramtawa duk wani wanda ba kai ba. To shine Sheikh Abdulkadir Jilani da ya ji haka sai Allah ya taimake shi, sai yake tambaya ya ce a anta Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shin kai ne Allahn da ba wanda ya cancanta bautawa sai shi? Sai ya ji an yi shiru. To ya ce jin shirin nan sai ya fahimci shaiɗan ne. Shaiɗan ne ya zo kawai don ya yaudare shi ya halakar da shi. Na haka da ya ji shiru sai ya ce, sai yake cewa ikhsa ya adu wallah, bace min da gani maƙiyin Allah. To shine sai kuma ya ji murya tana cewa na jauta minni ya Abdul Qadir bi fiqhika wa ilmik. Ka tsira daga sharri na ya Abdul Qadir saboda fiqhunka da ilminka da Allah ya baka. Yace fa inni ahlaktu 70 rajulan bi hadhihi sifa. Yace mutum 70 na halakar da irin wannan ta wannan hanyar. To yanzu dan Allah malam, kana sallah da daddare ka ga dare ka ga gado da haske a kansa ya shigo inda kake, idan ba Allah ya maka muwafaka ba, in ba Allah ya maka taufiki ba, dan Allah yaya za ka yi? To shaidan akwai mutanen da yake biyo musu ta irin wannan. Kaga wannan fa ka duba yanzu malam irin abubuwan da suke faruwa yanzu, mutane sai a ce an ba su wuridi wuridi iri-iri, za su ga wani ya zo da daddare, su ga wani abu daban, ka ji surutai iri-iri. Yanzu idan ka shiga cikin al'umman mu ka riƙa jin irin waɗannan abubuwan, to ka san cewa shaidan yana amfani da irin wannan hanya ƙwarai wajen yadda zai ga cewa ya halakar da mutane, ya wato jefa su cikin tarkonsa, wanda dama kamar yadda muka faɗa tarkuna ne masu ɗimbin yawa. Allah ya shirya da mu. Akwai tarko na huɗu da shaidan yake bi, wanda shi ma yake ɗana wa mutane kuma sai kaga cewa ya kama su. Shi ne abin da ake kira at-tazyin. Nan ce at-tazyin shine ƙawata wa mutane ayyukansu mara kyau su riƙa ganin cewa aiki ne mai kyau. Wannan ma babban hanya ce ƙwarai, wanda da wannan kafirai da dama su iya ci nasara a kansu, masu bid'a da dama Iblis ya ci nasara a kansu, masu saɓan Allah da dama ta irin wannan hanyar shaidan a ya ci nasara a kansu. Shi yasa Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Anfal yake ba mu labari game da kafirai, ya ce wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Wato ambaci lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu su kafirai. Da aka je wani yaƙi yake cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce ai ba wani cikin mutane da isa ya ci nasara akan ku. Ya ziga su, ya wato ainihin nuna musu yawansu, suka shagaltu da yawansu, ya kankantar da abokan gabarsu a idanunsu, amma ashe ƙarya ce. Kuma ya ce ma wa inni jarun lakum, ina nan na tare da ku, zan makotace ku. Kuma da aka buga kaga aka kare da su waɗannan kafirai din. Wani gurin kuma ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirina. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Wato dai shaidan yakan yi amfani da wato ainihin tarkonsa wanda zai nuna ga wani abu fa ba mai kyau ba ne, ma'asiya ne ma ko kafirci ne ma, amma sai ya ƙawata shi ya mai kwalliya.
Sai ka ga cewa wannan abin sai ya wayi gari ya zama mai kyau a idanun masu yinsa. Wannan shine asalin ma hatta na kafirci a ban ƙasa, ta irin wannan hanyar shaiɗan ya wato ainihin a wato ɗaurewa kafirci gindi. Tunda Allah ya gaya mana labarin mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su da shi da mahaifinsa, yake faɗa cikin Sahihul Bukhari cewa tun daga lokacin da Allah ya sauko da Annabi Adam a doron ƙasa har zuwa zamanin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, to an samu ƙarni 10 ne, ma'ana shekara wajen 1000 ne. Da haka dukkan ɗan adam ɗin da yake rayuwa a ban ƙasa a wannan shekara 1000, to yana kan tauhidi ne, yana kan musulunci. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala ma, kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Kana nasu ummatan wahida, da mutane sun zama al'umma guda ɗaya akan aƙida ɗaya, sai yasa ana kaddara fakhtalafu, sai suka samu saɓani. To da suka samu saɓani, ma'ana waɗansu suna kan tauhidi, wasu sun bar tauhidi. To fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya turo da mala'iku. Shine aka fara aiko da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. To ai kaga mutanen Annabi Nuh asalin kafircin su ai waɗansu bayan Allah ne salihai, waɗanda aka wato saka gumakansu a kawai dan a tuna da su. Su ne wanda zai zo cikin suratu Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. To waɗannan bayan Allah ne na gari, Yaghuthu da Waddu da Nasara da shauransu, bayan Allah ne mutanen kirki da suka rasu sai aka yi hotunansu. Amma lokacin an yi ne kawai don dai a dinga tuna ainihin a dinga tuna ayyukansu, don su ma wanda suka biyo bayansu su dage su kwaikwaye su. To amma da zamani ya tsawo, sai Iblis ya zo ya gaya wa jikokinsu, 'ya'yansu da jikokinsu, cewa iyayenku fa bauta suke wa waɗannan mutanen ko waɗannan gumakan. Na haka sai aka dawo ana bauta musu. To kaga wannan tazyin ne shaiɗan ya musu, ma'ana sai ya ƙawata musu cewa ya gutsu a zo a roƙe shi, in za a yi tuntuɓe aka yi tuntuɓe a kira sunansa ko wani abu makamancin wannan. To wannan duka yana daga hanyar da shaiɗan yake bi, sai ka ga cewa ya ƙawata ma, sai ka ɗauka abin da kake mai kyau ne, amma kuma a zahiri ba abu ne wanda yake mai kyau ba. To wannan ɗabi'a ce ƙwarai da Iblis yake bi wajen, ko tarko ne babba wanda yake bi wajen sai bakka kai ta yin abu mara kyau kai ka ɗauka mai kyau ne. Saboda mai? Saboda ƙawatawar da ya maka, yaudarar da ya maka ta wannan ɓangaren. Allah ya shiryatar da mu. Hanya ta biyar kuma dai da Iblis yake bi wajen abin da ya shafi wato ya shigi ɗan adam don ya ci nasara a kansa, ya ɗana mai tarkonsa babba, ya danƙe shi a kai, shine wato ainihin sawwara abu wanda yake alƙabih a abin nan, wato ya sa maka da zarar ka ga wani wanda yake mabuƙaci ko talaka, sai ya zama kawai sai ka murtuke fuskarka, ma'ana ya zama baka jin daɗin ganin mai buƙata. Ita ma wannan hanya ce da shaiɗan yake amfani da ita domin ya ga cewa ya shige ka. Abin nufi shine yanzu kawai kana tafiya sai ka ga wani mai buƙata ko mabaraci ko wani talaka yana cikin wani hali, to kawai abin da shaiɗan zai ƙoƙari ya jefa a zuciyarka, wannan mutumin shi ya jawo kansa, ko kuma a ƙarya yake yi, dama duk ga sunan irin su haka suke yi. Sai ya sai wannan zai jawo, idan wannan ya shiga zuciyarka zai sa ba za ka yi tausayi ga wannan mutumin ba, sannan kuma ba za ka ɗauko abin da Allah ya baka ka ce za ka taimaka masa ba, sai mai da kai maruwaci, sai sa ma duk ire-irensa kuma sai ka musu kuɗin goro, sai ka ɗauka a duk ƙarya suke ko duk su suka jawo kansu, shi kenan ba za ka yi taimako ba. Na haka sai ya mai da kai ka zama cikakken maruwaci. To kuma da zarar ka zama maruwaci baka taimakon waɗanda ya dace, to kaga nan kuma zai kai ka dama shi shaiɗan abin da yake ƙoƙari ya ga cewa ya hana a ciyar da dukiya. To in aka hana ciyar da dukiya, haga ruwa ta zo. Idan ruwa ta zo, alkhairi mai ɗimbin yawa zai gudu, za a rasa shi. Kai daga ƙarshe ma sai ya dinga yi ma propaganda da talauci, sai ka ga cewa ba yadda za a iya ciyar da dukiya ka don taimakon wani ko da zai mutu. Da kuma kaga wannan Ba ƙaramin asara ce babba ba. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya zargi marowata ta ɓangarori daban-daban, gurare daban-daban. Allah yakan tabbatar da masu rowa 'yan wuta ne. Ko Ubangiji ta'ala ya ce a wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada, sai ce kalla la yunbadhanna fil hutama. Wanda ya tara dukiya ya irge ta ya taskance baya bayarwa, to wannan Allah ya ce za a wurgi da shi a cikin wutar hutama. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. Wanda ya tara kuma ya ɓoye, to wannan shine dan wutar ladha, baya taimakawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani gurin Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Wato a guri biyu Allah yake ikirarin zai iya shafe mu ya canza wasu, ko dai inda aka kafirce wa Allah ko inda aka yi rowa da dukiyar da Allah ya bayar. Inda aka kafirce ma ya ce in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Nan ma ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Naka in dai ba za a ciyar da dukiya ba to za a samu matsala. In dai musulmi zai ga dan uwansa musulmi ba zai iya bashi gudunmawa ya fitar da shi daga matsalar da yake ciki ba, to wannan gaskiya akwai matsala. Naka shi musulunci kuma ya kwadaitar wajen taimakekeniya. Mutum ba shi da shi a taimaka masa a fitar da shi daga wannan. Wannan shi zai sa ya ƙara jin cewa ƙauna ta shiga tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi, kuma ya ji cewa yana da gata, kuma ya daɗa san addinin nasa domin saboda musulunci gashi an taimaka masa. Don haka shaidan yana daga hanyar da yake shiga cikin mutane shine ya ƙirƙiro musu hanyoyi na ruwa kamar rashin tausayawa wanda ba su da shi da makamantansu. Yanzu za ka riƙa ji wato abu mai ɗaga hankali 'yan uwa, idan kana sauraron gidajen rediyoyi a ƙasashen nan namu sai ka yi kuka in kana da imani. Za ka ji mutum ya zo gidan rediyo yana neman naira 100,000, hannunsa ya riɓe ko yana da wata ciwo, an ce dole sai an ba da wannan kuɗi za a yi mai magani. Amma mutane suna ji masu rediyon nan gaskiya suke, shi ma mutumin nan gashi da muryarsa ya faɗa gaskiya ne, takaddun asibitin gasu janun gaskiya ne, amma kawai haka za a bar shi. Yanzu kwanan nan wani abu da ya faru a Kano, yaro ne yake ciwon zuciya, yaron nan bai kai munzalin balaga ba, bai wuce shekara 10 zuwa 13 ba ko 12. Ni kaina na ji wannan a kunne na. Yaron aka sa muryarsa ya ce jama'a al'ummar musulmi ku duba girman Allah ku taimaka min, naira miliyan 4 za a yi masa aiki na ciwon zuciyar da yake damunsa. Baya iya cin abinci, baya iya bacci, ya rasa yadda zai. Ba a yi wannan sanarwa ba, ba a yi wata ba yaron ya rasu, kuma kuɗin ba a samu ba. To kaga wannan akwai tashin hankali ƙwarai, akwai damuwa. Ya kamata a ce tun da kan ni nan da nake magana da sauran ɗaiɗaikun mu al'ummar musulmi da gwamnatocinmu mu riƙa samar da yanayi na yanda 'yan uwanmu da suke cikin matsala za mu iya taimaka musu. Amma shaiɗan yana tasiri a cikin wannan harkar ta yadda yanzu abin ma ya zama an saba a rediyo kana ji wane yana neman naira 30,000 za a yi mai aikin ido, wane yana neman naira 100,000 za a yi mai aiki a asibiti kaza, wane ya karye ba shi da yadda zai yi, har ma mutane he sai dan ya zo ya dinga jin kai rabu da su, ai ƙarya ce masu ke yi ko wani abu dai makamancin wannan, ta yadda kawai muna ji muna gani yan uwanmu musulmi suna shiga wani hali wanda yake mara daɗi, amma kuma ba taimako baya zuwa daga wajenmu. Wanda wannan kuna ganin a kwanan nan wani abu da ya faru wanda yake wannan labarin wanda yake bamu labari ne na gaskiya. Dan uwanmu ne musulmi, matarsa ta haihu, matarsa da ta haihu ragon da zai saya na suna ba shi da shi, kuma yana da 'yar ƙaramar sana'a ne, ya fita bai samu ba, ya fita bai samu ba, ba shi da kuɗin rago, ga harkar kayan dai suna yadda yake sananne a bisa yadda aka saba, ba shi da yadda zai yi. Ya je wajen akwai yayyansa ma masu hali ne, duk suka hana shi. Yan uwa musulmi da yake tare da su ba wanda ya saurari to, amma sun saba da wani ibo, an sun saba da wani ibo wanda yake arni kirista, amma ibon da yake tambayarsa matsalolinsa ya gaya mai, ya ɗauka a lokacin ya ɗauko kuɗin rago ya bashi.
Ya ce je ya sayi rago. To shine da aka zo za a yi suna a masallacin unguwarsu, shine da aka zo yake cewa to malam liman yake tambaya yaya za a sa sunan wannan yaron, sai ya ce a sa mai Sunday. Liman ya ce malam ai Sunday ba sunan musulmai ba ne. Sai ce eh shi dai a sa Sunday. Ya ce to ya za a yi haka, dan ba musulmi ba shi ma ba kana so ya taso cikin musulunci? Ina so. Ya ce amma dai a sa mai Sunday. Sai ake tambaye su to lafiya ko kake? Ya ce to ga matsalar da take damu yanzu, tun yan uwana kowa musulmai kun juya mun baya, ga halin da nake cikin. Ce Ibo ne sunansa Sunday, shi ya taimaka min, da haka yanzu nake so a sa mai sunansa. Da ƙyar liman ya sha kansa aka canza wannan sunan. To kaga wannan yake nuna maka ce ashe taimako yana daɗa sawa mutum ya zama ya tabbata akan hanya madaidaiciya. Mutum yana cikin matsala, ka fitar da shi daga matsala, kamar ka ƙare masa wato ainihin wani wato kafi ne na ya ci gaba da bin wannan tafarki na wannan addinin. Kuma ko da yanzu masu addinin Shi'a ai abin da suke kenan, da sun ga mutum a matsala sai a nemi yadda za a bashi gudunmawa, shi kenan a warware masa wannan matsala, wani sanadiyar wannan shi kenan sai ya bi su. To kaga ashe mun babu aula mu musulmai ya zamto mun tsaya kan wannan, kar mu yarda shaidan ya ja mu da fakewa akan cewa wato ainihin idan mun ga mabukata kawai mu ɗauka cewa ƙarya suke ko su ne suka jawo kansu ko matsala kaza ko matsala kaza. A'a, mu dubi wato alkhairin da ke cikin yaye wa musulmi damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani alkhairi da musulmi zai samu fiye da ya sanya farin ciki a zuciyar dan uwansa musulmi. Na haka yana da kyau ƙwarai da gaske da ya zamto mun kula da wannan, don gudun kada shaidan ya kai mu zuwa ga halaka ya zamto ya bar mu. Allah ya tsare mu. Hanya ta shida da shaidan yake bi ya farauce dan adam, ya wato ainihin ya kama shi a cikin tarkonsa, shine wato shaidan ya ci nasara akan harshe da kunnanka, harshenka da kuma kunnanka. Waɗannan hanyoyi ne mafiya hatsari ƙwarai ga ɗan adam, wanda shaidan yake amfani da su wajen yaya za a yi ya ga cewa ya ci nasara a kanka ta wannan. In ka ɗauki harshe, yan uwa, lalle mu sani cewa harshe gaba ce mafi tsada a jikinka, wanda kuma ita wannan gaba ta harshe tana da kuma amfani mai ɗimbin yawa, sannan kuma tana da hatsari. Ma'ana da harshen nan naka za ka faɗi abubuwa waɗanda za su nauyaya mizanin ka gobe alƙiyama, kuma ba wata wahala ba, ba wani nauyi ba a wajen furta su. Harshe yana da wannan, kamar yadda gashi nan wato ainihin hadithai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani game da irin wannan. To amma kuma fa harshe a gefe yana da hatsari wajen furta wasu kalmomi waɗanda suke yanzu nan shaidan sai ya kai ka ya baro. Shi yasa da dama cikin mutane sun faɗa akan wani. Misali, akwai abubuwan da ake yin su da harshe kamar giba, misali gulma. Ma'ana ku zauna ku biyu kuna tattaunawa game da laifuffukan wani, ba wai dan a je a masa bayani ya gyara ba, kawai dan a ji daɗi a yi dariya shikenan. To wannan laifi ne babba da shaidan yake amfani da shi ya shiga cikin mutane, ya zama ya kama su ta wannan tarko ɗin. Kamar namima, an namimanci shi ne an tattauna ɗin kai kuma sai ka ɗauka ka je ka gaya wanda aka yi magana ɗin, ko shaidar ƙarya, ko faɗar ƙarya, ko kalmomin batsa, ko waƙoƙi wanda shari'a ba ta yarda da su ba, da ire-iren waɗannan abubuwan. Abubuwa ne jingim waɗanda suke da yawa, kowanne ɗaya ka toɓara ce. Shi yasa a hadisin da yake muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal abda la yatakallam bil kalima ma yatabayyanu fiha zuyyila biha ila an-nar ab'adu mimma bayna al-mashriq wal maghrib. Wato sau da yawa bawa yakan yi magana da wata kalma, yakan faɗi wata kalma wanda idan da za a yi mai bayanin abin da ke cikin munin wannan kalmar, to idan aka jefa shi a wuta, to zai yi nesa can can a cikin ƙasan wuta, nisan da ya kai tsakanin gabas da yamma, ya kai tsakanin inda rana take fitowa da inda take faɗuwa, saboda katobarar da ya yi, cewa ya yi katobara ta inna naha da wannan kalma ɗin. Shi sa yan uwa, Harshe ɗin nan abu ne mai hatsari wanda yake buƙatar lalle a kiyaye. Shi yasa a hadithin a wato Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaro harshensa ya ce kuffa alaika hadha, ka kame wannan daga gare ka. To shine Abu Dhar yake faɗa cewa shin ya Rasulallah, mutane za a dinga kama su da maganganun da suke yi? Manzo Allah ya ce thakilat ka ummuk wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Shin akwai wani abu da yake kifar da mutane a fuskokinsu a cikin wuta? Ai face girbe-girben harsunansu ne yake jawo musu irin wannan. Allah ya shirya da mu. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya karɓi abubuwan da muke yi na alkhairi, ya mana tawfiki, ya raba mu da fadawa daga tarkon shaidan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.